A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Saudi Arabia ta yanke duk wata alaƙa da ƙasar Isra'ila ta dindindin. Haka zalika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta a yankin Gaza. Haka zalika, za ku ji cewar tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu an samu tattaunawa akan matsalar ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran. To waɗannan dai su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yayin da aka shiga rana ta huɗu a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar wato Gaza a birnin Egypt. Can kuwa a ƙasar Saudiya, Yarima mai jiran gado wato Bin Salman ya yi wata gagarumar sanarwa wa ƙasashen duniya, inda ya ce ƙasarsa, ƙasar Saudi Arabia, ta yanke duk wata alaƙa da take tsakaninta da ƙasar wato Isra'ila. Inda ya kira da ƙasashen Musulmi da kuma ƙasashen Larabawa duka su ma su yanke duk wata alaƙa da ƙasar Isra'ila domin zaman lafiyar ƙasarsu da kuma al'ummar duniya baki ɗaya. Idan muka koma ƙasar Amerika kuma, Donald Trump ya bayyana a shafinsa na Truth wato social media, inda yake cewa alhamdulillahi, zaman lafiya ya zo tsakanin wato Isra'ila da Gaza. Inda ya bayyana cewar an samu kowane ɓangare ya rattaba hannu akan zaman lafiya a tsakanin Isra'ila da Gaza da kuma sasanci, inda ya bayyana cewar wato an samu maslaha akan matakin farko na sako fursunonin ƙasar Isra'ila da kuma wato ƙasar Hamas. Inda ya bayyana cewar yana godiya wa ƙasashen da suka ba da gudunmawa wajen ganin tabbatar da zaman lafiya tsakanin wannan ƙasashen guda biyu. Inda ya godiya ga ƙasar Qatar da kuma Egypt da kuma wato ƙasashe da dama waɗanda suka shigo cikin wannan maganganun a yanzu haka ake tattaunawa da su. Sai dai Donald Trump ɗin ya bayyana cewar zaman lafiya na dindindin zai ɗore ne bayan gaba ɗaya an cimma duk wata yarjejeniya, wanda a yanzu haka an shiga rana ta huɗu a inda yau aka tattauna a kan wato an tsagaita wuta, sannan kuma wato za a saki fursunoni, kowane ɓangaren zai saki fursunoni. Sai dai kuma ƙasar Isra'ila ta ce ba za ta saki wato manya-manyan wato dakarun Hamas da ta kama ba a wannan musayan fursunonin, inda hakan ya ɗan kawo turjiya kaɗan a tsakanin wato tattaunawar. Sai dai kuma wato a ƙasar Gazan ana can ana ta celebration, inda ake farin ciki da murna wato da dawowar wato zaman lafiya a yankin. Idan muka leƙa ƙasar Rasha da kuma ƙasar Isra'ila, a jiya ne nan wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban ƙasar wato a Isra'ila Benjamin Netanyahu an samu wayar tarho, inda suka tattauna akan matsalolin ƙasar Iran. Inda wato shi shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yake magana ga ƙasar, yake cewar wato ya kamata a ce shugaban ƙasar Rasha ya takawa shugaban ƙasar Iran birki akan wato ƙera makaman nukiliyarta. Inda shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce masa, ai a wancan lokacin a yaƙin da aka yi na kwana 12, wato ƙasar ana cikin tattaunawa akan yadda za a samu maslaha, ƙasar Isra'ila ta fara kai hari wanda ta hari wato cibiyoyin nukiliyar ƙasar Iran har guda uku, wato Natanz da kuma Fordo da kuma na dai ɗan manta ɗayan, inda ta kai wannan farmakin har aka samu matsala, wanda ƙasar Amerika ce ta ba da gudunmawa na jirage wanda suka yi dakon wannan makaman wanda suka kawo hari. Wanda ya ce, inda ya ƙara mar da cewar a yanzu haka tsakanin ƙasar Iran da kuma wato ƙasar Rasha an yi wata yarjejeniya wato ta maƙudan kuɗi, wanda a yanzu haka kowane ɓangare ya yi signing, ya sa hannu akan cewar wato za a gina, wato shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai gina wato cibiyoyin makamin nukiliya har guda biyar a ƙasar Iran. Sai dai wayar tasu ta ƙare ne da rikici, inda wato shi shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu inda ya ce ba zai bari hakan ta taɓa faruwa a ƙasar Iran ba, inda ya ce zaman lafiyar ƙasarsa, ƙasar Iran, kar ta mallaki makamin nukiliya. To waɗannan dai su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.